Ƙorafe-ƙorafe da zargin nuna ɓangaranci da rashin damawa da mata su ne kaɗan daga cikin zarge-zargen da suka biyo bayan zaɓen mutanen da za su wakilci 'yan Nijar a zauren majalisar tuntuɓa ta ƙasa, wacce za ta yi aiki makamancin na majalisar dokoki ta mulkin dimokuraɗiyya. Kama daga ƙungiyoyin farar hula masu rajin kare dimokuraɗiyya ne dai zuwa na mata 'yan gwagwarmaya masu kare muradun matan ke ɗaga jijiyoyin wuya domin ƙalubalanta tsarin da aka bi wajen zaɓo mutanen. Madan Ummuddin, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin kare haƙƙin mata a Nijar, ta ce a gaskiya da sake, domin kuwa rashin saka mata a cikin tafiyar kuskure ne babba, wanda kuma ba za su lamunce shi ba.
Wannan zancen a ce maza zalla suka tahi, gaskiya ba mu amince da shi ba. Dole ne matsalan mata, mata suka santa. Kuma dole ne a cikin irin wagga tahiya a ce akwai mata a ciki. Tunda in ma an ce yanzu ba zancen siyasa ba ake, ai zancen ƙasa ake. Ƙasa ko ai ba maza kaɗai ba ne a cikin mun hima mazan yawa. Kenan dole ne a komo a gyara wannan tahiya. Wannan zancen délégué maza su tahi, gaskiya ba mu yarda da haka nan ba, ba mu amince ba.
Shugabannin ƙananan hukumomin ƙasar ne dai ministan cikin gida ya ɗora wa alhakin zaɓo wakilan majalisai daga yankunan da suke jagoranta. Tsarin da ɗan fafutukar farar hula mai rajin kare demokradiyya na ƙungiyar FCR, Malam Sule Umar, ya ƙalubalanta.
Da za a tsaya a yi zaɓe fi sabilillahi, za a samu wakilai waɗanda za su yi tuwa da yadda al'umma, kuma za su zamanto wakilai na al'umma, waɗanda kuma idan aka yi zaɓe wani cece-kuce bai biwa baya ba. Amma yanzu yadda ake nan, wani bi ana sa son rai, wani bi ana sa fere-fere. Don haka muna ganin cewa da ita demokrasiya ita ce wato tsari na mulki wanda hi adalci. A tsaya a zaɓi shugaba maimakon mutane suna nan katsan sai su ji ai an sa wani wakilinsu.
To amma a nata waje, Hajiya Aisha Lawali da ake kira da suna Buzuwa, shugaban ƙungiyar mata ma'aikata ta CONGAFEN reshen jihar Damagaram, ta ce sun gamsu da wanda aka zaɓa a jihar Damagaram, domin kuwa suna da yaƙinin cewa zai kare musu dukkan waɗansu muradunsu na 'ya'ya mata a zauren majalisar.
Akwai mazan wanda a gaskiya muna cikin tahiya suna kama mu, duk abin da ya shahi mace suna kamawa. Mu yanzu namu na alal misali, yanzu ai mun san kowane ne, mun san shi a gaskiya in dai muka je muka ce ga bukatunmu na mata, gaskiya kullum yana kama mu, da shi muka yi gwagwarmaya ta kirki kuma bai taɓa huta bayan mu ba.
Shi ma Malam Rufai Ilyasu, shugaban ƙungiyar farar hula ta Yamsa Sande reshen jihar Damagaram, cewa hanyar da gwamnati ta bi wajen zaɓen wakilan ita ce mafi a'ala ga 'yan ƙasar.
Ni a tunanina wannan ƙuduri da aka ɗauka haka ne ya kamata a yi shi. Amma kuma su wa'annan wanda aka sa su yi aikin kamata ya ce sun yi shi cikin tsari, kuma ya zama cewa kowa ya san da cewa za a yin wannan aiki, kuma ya kamata kowa ya sa hannun shi a cikin karkara da birni. Amma wasu sun yi haka nan daga cikin wannan prefe-prefe, amma in ka diba kuma wasu ba haka nan suka yi ba, kawai sun diba ne za a ba su ma su zaɓa. Amma in ka diba yanda gwamnati ta ce a yi abun, abu ne wanda ya kamata a ce an yi shi a cikin tsanaki.
Masharanta kuwa irin su Dr. Sallo Makeri, masanin siyasar cin gishin kan ƙananan hukumomi a jami'ar André Salifou ta Damagaram, na bayyana ne yadda suke kallon wannan tsari na zaɓen wakilan da gwamnati ta ɗauko.
'Yan horar hulan ma ai sun kasa su rabu. Akwai 'yan ƙasar hula wanda 'yan shan mai ne, wanda sai da aka yi wannan kudeta ne suka hito. Akwai 'yan horar hula na usuli wanda mun san su, aikinsu da suke yi tun kan ayi zo wannan lokaci na sayan na space suka fara shi. Kenan nan ma akwai matsala. Banda yan horar hula, akwai ma mutane wanda a cikin gari an san su, suna ba da taimakon su a gari ba don a biya su ba ko wani abu. Kenan kaga wannan abubuwa ne wanda ya kamata ya yi la'akari da shi. Rashin yin la'akari da wayannan abubuwan shi yasa kake ganin gungoye department da dama yanzu akwai rudani. Wasu suna ma rubuta ministry cewa sun yi tur da Allah wade da yanda aka yi zaɓen, su ba su ma yarda ba. To kaga wannan abu baya kawo haɗin kan mutane ba, alhali ana fafutuka cewa ana son haɗin kan mutane. Ina ga ya kamata inda kwai gyara a yi, a ba da lokaci. In an ba da lokaci a zamna a tantance menene, wani irin mutum ne ake so, mutum wanda yake representative. Me ake nihi da representative? Wanda al'umma suke so. Ya kasance mutum ne wanda ya kware a ƙasa, ya kasance mutum ne wanda yake ba da kanshi a aikin ƙasa, ya kasance mutum ne mai adalci, mai kasance mutum ne mai mutunci. Kenan wannan abubuwan duka sai an zamna an tantance dan ka abin ole da ya haɗa kan mutane ya raba kan mutane.
A yanzu dai abin jira a gani shine ko hukumomin ƙasar za su yi miya a koma baya ne ko kuma su yi watsi da waɗannan ƙorafe-ƙorafe da wasu mutane ke yi.
A game da tsarin zaɓo wakilan da za su wakilci 'yan ƙasar a zauren majalisar tuntuɓai da taron muhawara na ƙasa ya buƙaci a girka ta domin taimakawa gwamnatin riƙon ƙwaryar ƙasar wajen gudanar da ayyukan ci gaban ƙasa. DW Hausa, Yakubu Umar Megzawa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.